To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na FBM International, wanda ni Yazid Aliyu zan karanto. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kakkausar suka kan matakin da Majalisar Dattawan Amurka ta ɗauka na zartar da ƙudurin dakatar da matakin soja kan Iran. Trump ya bayyana cewa sanatoci sun aiko sako ga Iran cewa ba su gamsu da matakan da ya ɗauka kansu ba, yana mai cewa hakan ya tallafa tare da ƙarfafa gwiwa abokan gaba. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da ƙudurin da ke buƙatar Trump ya dakatar da duk wani yaƙi da Iran ko kuma ya nemi izinin Majalisar Dokokin kafin ci gaba da ɗaukar irin waɗannan mataki. Tun daga farko ma Majalisar Wakilai ta Amurka ta amince da irin waɗannan ƙudurin, sai dai ƙudurin baya da cikakken ƙarfin doka domin ana kallon sa matsayi na alama ne kawai. To a nan kuma Iran ta sake jaddada cewa ba za ta ba hukumar kula da makaman nukiliya ta duniya IAEA damar binciken wasu wuraren nukiliyar ta da suka lalace ba. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Kazem Gharibabadi ya ce ba za a yi wata ganawa tsakaninta da shugaban IAEA Rafael Grossi a Switzerland ba, duk da roƙon da aka gabatar. Ya kuma ƙara da cewa babu wani shiri na buɗe wuraren da aka kai wa hari ga masu bincike na hukumar. Wannan matsayin na Iran ya zo ne bayan shugaban ya bayyana cewa ana sa ran sake fara bincike a wuraren nukiliyan ƙasar. Rafael Grossi ya shaidawa manema labarai a Japan cewa yarjejeniyar tsakanin Amurka da Iran ta tanadi cewa ayyukan nukiliya za su kasance ƙarƙashin sa ido da hukumar. Ina mai jaddada cewa dole ne a gudanar da bincike, ko da yake ba a ƙayyade lokacin da hakan zai faru ba. Sai dai Iran ta musanta hakan, tana mai cewa babu wata sabuwar yarjejeniyar da ta ɗauka kan batun nukiliya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baghaei ya ce babu wata doka da ta tilasta wa Iran ba da damar binciken wuraren da hare-haren soji suka lalata. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump da mataimakinsa JD Vance sun ce Iran ta amince da sa mata ido na dogon lokaci kan shirinta na nukiliya, ikirarin da gwamnatin Tehran ta ƙaryata. To a nan kuma ƙasar Amurka ta kakkaɓa takunkumi kan wani ɗan Najeriya da ake zargin da taimakawa 'yan ta'addan ISIS wajen safarar kuɗaɗe da hanyar kasuwancin canjin kuɗi. A cikin wata sanarwa, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Tommy Pigott ya ce ɗan Najeriya na cikin mutane uku da kamfanoni shidda da aka kakaɓawa takunkumi saboda zargin tallafawa harkokin kuɗaɗen ISIS a Turai, Gabas ta Tsakiya da Yammacin Afirka. Sanarwa ta ce cibiyar safarar kuɗaɗen ta bazu daga Faransa da Siriya zuwa Turkiya da Najeriya. Gwamnatin Amurka ta zargi mutumin da amfani da harkokin canjin kuɗi wajen tura kuɗaɗe ga ƙungiyar ISIS. Ta kuma ce wani mutum da ke zaune a Faransa ya samar da bayanai kan abubuwan fashewa ga magoya bayan ISIS, yayin da wani da ke Siriya ya yi amfani da kuɗaɗen intanet wajen tura kuɗi ga mambobin ƙungiyar a ƙasashe daban-daban, ciki har da Amurka. Amurka ta ƙara da cewa uku daga cikin kamfanonin da aka kakabawa takunkumi suna Najeriya, biyu daga cikinsu na jihar Lagos, yayin da ɗaya daga ciki ke jihar Kano. Ta ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin daƙile hanyoyin samun kuɗaɗen ta'addanci da hana tallafa ayyukan masu tsauraran ra'ayi. To duka duka ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FBM International, wanda ni Yazid Aliyu na karanto.